A yau ne dai ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC suka taru a garin Fanda da ke ƙaramar hukumar Albasu don gudanar da addu'o'in neman samun nasara ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a kotu. Bayan kammala taron addu'o'in ne kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Albasu, Iliya Gala, ya gudanar da jawabi ga taron magoya bayan jam'iyyar da suka yi dandazo don gudanar da addu'o'in samun nasara a kotu.
Allah mai girma da ɗaukaka da ya nuna mana wannan lokaci, wanda kullum wannan addu'a da muke yi ta godiya ga Allah da ya bamu nasara, kuma muke ƙara godiya ga Allah da muke neman ya ƙara mana nasarar da ya bamu a babbar kotun koli. Muna kullum muna ƙara addu'a, kullum da ƙarfin gwiwa muke, kullum a cikin farin ciki muke a wannan ƙaramar hukuma. Dangane da haka muna kira sallar azahar, magariba, isha, asuba, duk sallolin nan guda biyar a sa mu a cikin addu'a.
Insha Allah.
Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Kuma manyan mu kullum suna ƙara mana ƙarfin gwiwa, in Allah ya yarda muna tare da nasara, za mu samu nasara, za Allah zai ba mu nasara. Muna addu'ar in Allah ya kawo da Gawuna, Allah ya bashi ikon da zai taimaki al'umma 'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar Kano. Dangane da haka mu haɗa kanmu, mu daina nuna bambanci ko ƙyamar junanmu. In arziki ya zo ya same mu, mu ka ɗaga hannunmu muna gode wa Allah. Maimakon ƙalubalantar arzikin, mu harare arzikin ko mu ta baƙin ciki, mu yi addu'a ko ba komai. Iya wannan taƙin da muka je, kowa ya ga ishara. Haɗuwa da ɗan uwa ma in ba irin wannan ba ta zama aiki. Wani ba zai ga wani ba, wani ba zai haɗu da wani ba, wani har abada ma in aka bar wannan ƙadamin kowa ya rabu da kowa, wani ba zai ga kowa ba. To amma Allah da ikonsa yanzu nan muna tare da nasara, muna ganin nasara a gare mu, muna ba da tabbacin cewa Allah yarda in an zo za a haɗu da ƙarfi da ƙarfe a haɗa a samu nasarar da ake nema a wannan ƙaramar hukuma da wannan jiha tamu cikin hukuncin Muna addu'ar yadda kowa izo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Allah ya amince.
Kuma jagoranmu na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Albasu, Honorable Adamu Audu Fanda, da shi da Honorable Sunusi Usman Bataya da sauran jagororinmu, da Honorable Ibrahim Turaki Faragai da sauran jagororinmu na ƙaramar hukumar Albasu, suna yi wannan taro fatan alheri, suna addu'ar Allah ya bamu nasara, Allah ya mana jagora, Allah ya haɗa kanmu. Duk abin da ya zama fitina a wannan ƙaramar hukuma da wannan jiha da ƙasa baki ɗaya, Allah ya kuma mana da shi. Allah ya taimaki shugabanninmu na ƙasa da sauran shugabanninmu na ƙasa, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu jama'a. Salamu alaikum.
Daga nan ne kuma bayan shugaban jam'iyyar na APC ya kammala nasa jawabin, sai shugaban ƙaramar hukumar Albasu Ma'azu Gagarami ya gabatar da nasa jawabin wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Suleiman Sayasaya.
Allah ya sani, Allah ya sani, mu abin da muke so a zukatanmu, a zo ni mu samu nasara, jama'a ta zauna lafiya, a samu ci gaba, ba tsangwama, ba cin zarafin wani. Kowa ya yarda da cewar cin nasarar APC ita ce zaman lafiya. Suna da manya wanda yake ko da ba su da kirki amma suna faɗar gaskiya. Idan an yi abu sai su ce kaga inda mutanenmu ne suka samu abin nan, da yanzu garin nan ba haka ake zaune ba. To wannan heda da ake mana, Ubangiji Allah ya kare mana wannan heda, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa kamar yadda muka haɗu nan mu haɗu ranar da muka yi nasara mu zo mu sake wa Allah godiya mun samu nasara. Kuma kamar inda kowa dai isa ne irin haƙurin da muke da shi a jama'iyyance da irin zamantakewar da muke da wannan nasara, idan Allah ya taimake mu, addu'ar ku ita take sawa mu a za abin kirki. Ko dabbar ka ce in ka ne mata kalami mara daɗi, wallahi ba za ka ga daidai ba, ko ba haka bane? Sai ta ci dusa a banza, ba ruwanta. Dan haka komai kake da shi ka riƙa masa addu'a. Idan kai masa addu'a sai maka daidai. In shimfiɗan da kake zaune a kanta in kana banza ta kan ka zo ta ka kama za a buɗe maka ta yage, ka lalata ka da kanka. Dan haka mu ci gaba da addu'a, duk abin da muka sa a gaban mu gode masa, mu sa masa albarka, shi ma albarka yadda ya mu. A taƙaice Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya
Domin samun ingantattun labarai, ku danna mana subscribing a tashar mu ta jaridar Alƙibla TV.